محمدا صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد يا رب العالمين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A takaitaccen bidiyo nake so na yi na minti 3 ko 4 ko 5 cikin yardan Allah da ikon Allah, da muna ainihin taya ainihin gwamnan Kano, tsohon gwamnan Kano, Alhaji Umaru Ganduje ko, da samun ɗaukaka da samun girma da Allah ya nufe shi da shi a wannan zamani, wadda ya samu matsayi har ya kai ainihin menene a shugaban fati na ainihin kasa baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake shi, kuma Allah ya dafa mishi, Allah kuma ya bashi iko da aiki nagari da aikin kure kamar yadda aka san sa a baya, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Mutum ne wadda ya kasance mai taimaka ma addinin Allah, mai tallafa ma addini, mai sayawa kuma akan ainihin kare mutuncin addini da kare darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda duk wata godiya da damu miki da jinjina mishi gurin sayawa da ainihin kafuwa akan musulunci da kuma taimaka ma ainihin kare janabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda irin gudumawa da ya bayar a baya akan wasu waɗanda suka taɓa ainihin janibin Annabi wadda bai bar su ba. Wannan ita ce ta haɗa mu da shi. Babu wani abu da ya haɗa mu da shi banda soyayya Annabi da ƙaunar Annabi da kuma ainihin son musulunci. Wadda damu duk mutum da yake ainihin kamanta gaskiya ko aiki na kore, to yana cikin fargaba na makiya. Wannan ya kawo sara, wannan ya kawo sara. To duk wanda ya kawo sara, Allah karya bakin gatarinsa, ko Allah ya murɗa ainihin takobinsa ya koma kan shi albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Allah ya kara siya maka, kuma Allah ya kara dafa maka, Allah ya wushar da shi, ko in ce Allah wushar da kai inda kake a yanzu. Allah ya kara ma daraja, ya kara ma matsayi, ya kara ma ɗaukaka, kuma Allah ya kara ma son talakawa da ƙaunar talakawa a cikin zuciyarka albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Allah ya kara maka kima da mutunci da daraja a idon duniya baki ɗaya albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce takaitaccen bidiyo da nake so na yi na ainihin taya shi murna da farin ciki. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya taimake shi bijahi nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma jaje zuwa ga ainihin al'umman da suke ainihin Kano, ainihin 'yan kasuwa da kaddara ta faɗo musu, su ɗauki komai a matsayin kaddara, wadda damun ba za ka zauna kullum kana cikin jin daɗi ba. Dole sai Allah ya dinga jarraban ka. Allah ne yake dai jarrabe mu ta ainihin dukiyanmu da yaranmu da lafiyanmu da ko'ina. Allah sai ya jarrabe ka saboda ya gwada imaninka. Ku ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin kaddara. Wannan kaddara ce wadda Allah ya riga da ya hukunta ta tun kamin ya halicci sammai da kasai, kuma dole abun sai ya faru. Wadda wannan bawan Allah Umaru Ganduje dai mutum ne wadda ya ƙoƙari, mai hazaka ne gurin son ci gaban garinku, kuma garinku ta ci gaba, ya yi gine-gine waɗanda a Afirka dole a jinjina mishi, irin gera da ya ma jihar Kano, irin ainihin abubuwa dai na alkhairi waɗanda ainihin ya yi su a Kano. Wallahi ya abubuwa masu kyau, abubuwa gwanin sha'awa. Gera dai babu wanda zai kushe shi. Maganar gaskiya da a yi magana ce na gaskiya, ban na son rai. To amma sabon faɗin wasu suka ce wai bakin ciki ne, wasu sun yi su, wasu sun zo sun yi gwamnatin amma ba su samu suka yi irin ayyukan da shi ya yi ba, wadda ko bakin cikin hakan yasa suka rurrusa wannan, wallahu alamu. Allah dai ya mayar muku da abin da ya fi alkhairi, Allah kuma ya tabbatar maka san ku alkhairi, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya ba ku ainihin haƙuri. Duk wanda ya asarin sisi ko kobo, Allah ka ninka mai da trillion da trillion da billionaires. Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya taimake ku, ya dawo muku da ainihin dukkan abin da kuka rasa. Wannan abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Ai, abu ne mai sauƙi a gurin Allah. Wadda duk wanda kuma ya sanadiyan Asaran dukiyanku, don ɓarnan dukiya wallahi babban laifi ne. Da a ce waɗanda suke wannan ɓarnan sun san me illan hallaka dukiya, wallahi da ba za su yi wannan abun ba. Ka kalli dukiya tana bashuwa, ka ɗauka ka gera ta, da ka san ladan da za ka samu, wallahi da kullum mutum ya kasance cikin geran dukiyoyin mutane, ko da ba za su ɓaci sisi ba. Idan kuma ka san illan lalata dukiyar mutum, da mutum ya san hasarinsa, dukiya da ɗa ba a mata mugunta, don baka san wa za ta amfana ba. Wataƙila ya Allah da ka dawo ƙarƙashin dukiyanka ce, ko ƴaƴanka, ko jikokinka, ko cikin danginka, dole sai wani ya ci arzikin waɗannan dukiyoyi da aka lalata a jihar Kano. To amma ka zo ka ɓata dukiya, wannan mugunta ne. Wallahi wannan ba mutum maganan adawa, mugunta ne ma ainihin al'umma ƴan kasuwan cikin jihar Kano. Wannan a barta a maganar ai siyasa, in siyasa ce wannan abun da aka ma a jihar Kano ai ba haka ya kamata a yi ba. Duk waɗanda aka yi gine-ginen nan su ƴan siyasa ne? In ya so in siyasa ce sai a bi gidan Ganduje, gidan dipitin gwamna, gidan Falset, gidan DJ, gidan dukkan wani babba a gwamnati, sai a bi gidajensu a rufe. Shine ainihin mai an yi aiki na adawa na siyasa ko duk wani abu na ainihin gwamna a rushe. Amma talakawa wanda suke ƙarƙashin ku, wanda suke bukatan taimakon ku, wadda a duk abun da wannan yayi suna kuma bukatan wani abu a gurinka, da da a kare gera musu ko a kare tsaftace musu wani guri, kuma abun da aka musu ko suka yi aka zo aka bata. Wannan ba da gwamnati ake faɗa ba, wannan ba da Umar Ganduje ba, da ainihin yan uwa yan kasuwa da su ake faɗa. Wannan shine gaskiyar magana. Wannan ba soyayya ba ne wallahi. Wallahi ɓata dukiya babban illa ce. Amma dukkan abun da haka wani yayi ko ya faru, mai da shi a matsayin kaddara ne, kaddara ne kawai, ba wani abu ba. Kuma daman musulmi Allah ya ce, "Am hasibtum an tadkhulul jannata falamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum," ko Allah ya ce ba zai shiga aljanna haka empty ba sai ya jarraba mu, don saboda ya san su waye masu dagewa akan addinin Allah. To dole ne jarrabawa tana nan. Dole kullum ba za ka tance Kano kullum kuna cikin samu, kullum samu. Ai dole in ba jarrabe ku ba ma, dole kuma ku ainihin tuhumi kawunan ku. Amma wannan jarraba ce damu wanda yake tare da samu, dole Allah dai dinga jarraba shi. Ka ɗauki mu musulman cikin mu, mu ɗauki kaddara, wannan kaddara ce. Eh, kaddara gaskiya dai a zahiri ba ya adalci ba, a baɗini kuma mu bai da shi zuwa ga Allah kawai. Kaddara ce wadda Allah ya sokar da ita, kuma Allah ya hukunta ta za ta faru. To Allah subhanahu wa ta'ala da ba ku haƙuri, kuma Allah da ya musanya muku da abun da kuka rasa. Allah subhanahu wa ta'ala kuma da ya menene, ya ainihin saka muku da alkhairi. Wadda asaran naira, Allah ka dawo mata da millionaires. Wadda ya asaran millionaires, Allah ka dawo mata da billionaires. Wadda ya asaran billionaires, Allah ka dawo mata da trillion. Albarkacin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine ɗan takaitaccen bidiyo da nake so na yi saboda godiya, saboda jajantawa ainihin al'umman Kano da kuma taya mai girma Gandu, Alhaji Umaru Ganduje, murnan samun wannan matsayi ko makami da ya samu. Allah ya taya shi riko, Allah kuma ya karfafe shi, Allah kuma ya taimake shi, Allah kuma ya siya masa, kuma Allah ya raba sa da sharrin makiya kanana da manyan su, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Kanawa muna jajanta muku, kuma Allah ya mayar muku da alkhairi, albarkacin darajar Annabi da Qur'ani. Za mu dakata haka, inda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka kuskuren magana to Allah ya yafe mana. Idan muka yi wata maganan da a dawo kuma kaman maganan nata kuma kaman maganan adawa. Ni ba dan Kano ba ne, amma duk abin da ya samu dan kasuwa, tunda mu ma ƙarƙashin kasuwan muke kuma muna cin arzikin kasuwan, to duk abin da ya samu dan kasuwa ya same mu. Kai musamman ma duk abin da ya samu musulmi ya same mu. Ya same mu. Wannan abin da ya faru dole a fito a jajanta muku. Jaje ne ba ka ta muku jaje, saboda kun yi asara, asaran biliyoyi aka yi a Kano. Wallahi ya kamata a jajanta muku, jaje ma mai kyau. Allah subhanahu wata'ala ya ninninka muku. Allah ya mayar muku da abin da kuka rasa. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Hal min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.